Manzo Allah ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina yana da imani. To idan mai zina zai yi ba yi da imani, an zare imaninsa, ina ga mai luwaɗi? Duk da na ga yanzu ana ta cece kuce akan wasu maganganu da ake ta yawo da su, ita gwamnati ta fito tana ta ƙoƙarin ƙaryatawa. So wasu masu bayanai kuma suna cewa kamar dai wani abu ne haka wanda yake wato an gano ne kuma ana son a rufe. An gane, an samu rago an raba masa fatar kura. To abin da ya zama gashi gashi nan. Amma dai ko ba dai menene, lalle masu mulki su fasadi ba za su tabbata a duniya ba. Kuma wannan al'ummar Allah yana kishinta ko ka azabtar da ita. Allah yana kishin wannan al'ummar ko ka azabtar da ita. Za ka ɗauki nauyin da ba za ka iya ba. Da al'adunmu da addininmu duk ba su yarda da waɗannan abubuwa ba, saboda kana neman kuɗi. Yanzu da Allah an taɓa sa in banda mahaukata, mahaukata, in kana neman mahaukaci, an taɓa samun kawai da sabo za a samu kuɗi, da sabo za a tada tattalin arziki, da sabon Allah. Yanzu ba muke karantawa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In an ji tsoro na ne, in ji Allah, zan ba da arziki. In tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan. Ko ba haka ya ce ba? Zan sanya muku furqan. Ya sake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin. Da za su yi imani su ji tsoron Allah, zan buɗe musu arziki. Wani gurin cewa yake la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, za su ci ta sama, za su ci ta ƙasa. Duk kuma Allah sai da ya ginda ya tsoron Allah akan waɗannan abubuwa, ya ce zai yi haka. To amma ga wani mahaukaci yana kallon da sabon Allah za a samu kuɗi, sai dai ya zame maka musifa, ba dai kuɗi ba. Ko ka same su sai dai ya zame maka bala'i, amma ba zai zame maka alheri ba. Wannan ba wannan in ka ga an samu wani abu, istidraji kawai Ubangiji yake, zai kama mutane ne. Kuma yanzu masu mulki, tsakani da Allah, mutum yana mulki ya kai shekara 70 ko ya ma fi haka, kuma shi yanzu ba abin da zai gadar wa 'yan ƙasarsa sai luwaɗi da auren jinsi. Haka zai mutu ya bar ƙasar. Wannan ba ta zama asara ba ga mai hankali? Wannan ba zai zama asara ba? Kana ɗan shekara 80, amma abin da kake son ka gadar ma 'yan ƙasar ka ƙananan yara, ka gadar musu da auren jinsi, ka gadar musu da luwaɗi, ka gadar musu da maɗigo, ka tafi gurin Allah. Baka da hankali. Malam, ka yi haƙuri, kai mahaukaci ne kawai. Ka yi haƙuri, wallahi kai mahaukaci ne, ba hankali a cikin wannan harkar. Duk da dai an fito ana ta wasu bayanai, abin da aka saka hannu, an ce shi abin yana da wasu dokoki sun kai 100 da wani abu, amma wai an ce ba wannan a ciki. To ta wancan mai maganar, muna nan muna sauraro, muna nan muna sauraro. Amma a cikin sauraronmu muna gaya muku, ko mun mutu to mun barranta da wannan abu. Ko muna kan ƙasa ko muna ƙarƙashin ƙasa, Allah ka shaida mun barranta da abin da aka yi. Allah ya mana wannan shaidar. Ko a lahira kar a tambaye mu, su je can su ƙare. Wal bazi, ya ce bazi huwa allazi yatakallamu bil fuhush, Shine wanda yake magana da alfasha, wa radi'il kalam, da yasasshiyar magana. Asalin radi abin da bai da daraja, maganganu na rashin mutunci da maganganu na alfasha, to su ne ake kira bazi. In an ce wane bazi'i ne, to abin da ake nufi shine idan ya tashi magana yana alfasha, kuma idan ya tashi yana kawo maganganu na rashin mutunci, wannan bazi'un ne. To mumini bayi da wannan sifa. Mumini Annabi ya wanke shi daga irin wannan. Wa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce: innal abda iza la'ana shay'an sa'idatil la'anatu ila as-sama' fatughlaqu abwabu as-sama'i dunaha thumma tahbitu ila al-ard fatughlaqu abwabuha dunaha thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan fa idha lam tajid masagan raja'at ila alladhi la'ana in kana ahlan lidhalik wa illa raja'at ila qa'iliha. Wannan hadisin shi ma hadisi ne sahihi, Abu Dawud ya fitar da shi, Ibnu Abid Dunya shi ma ya fitar da shi, silsila na minan Mala Albani ya inganta shi. Yana cewa innal abda, lallai bawa, iza la'ana shay'an, idan ya la'anci wani abu, kowane irin abu, ko ƙwaro ka gani, ko gini, ko mota, ko ma menene, shay'an, duk abin da ka buɗi baki ka la'ance shi, ka ce Allah ya tsine masa, kai la'ana, ko ma wani irin abu ne, ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba, in ka la'ance shi, sa'idatin la'ana, la'anar za ta hau sama, za ta tashi ta yi sama yadda ta fito daga bakinka haka za ta yi sama, ila sama'i, zuwa sama. Tana zuwa ƙofar sama, fatughlaqu abwabu sama dunaha, sai a rufe mata ƙofar sama, ba za ta shiga ba. Za a rufe sama, ba za ta shiga ba, saboda la'ana ba ta mutanen sama ba ne, ba za ta shiga sama ba, ba inda za a yi. Ka san Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimut tayyib, kyawawan kalmomi nagartattu suna tafiya wajen Allah ne. Wal amalu salihu yarfa'u, ayyuka nagartattu yana daga su ko.